Karatu na 399, Magajin Wilberforce. A karatu na baya mun tsaya inda fafatawa ta ci gaba da kasancewa tsakanin Auwalin Laisi Alwilbasi, lamba ta farko a jerin magada Wilberforce, da kuma mutum mafi ƙarfi, shi ma lamba ta ɗaya a jerin Tasu'a da suke ƙarƙashin babban sarki Bijitabi Ururu, mutum mai suna Caraba Ururu. Tun da farko dai mutane biyu ne suka turo Auwalin Laisi wannan gari, da Ahmad da Tadara. Ahmad yana so a kare Airuma, shi kuma Tadara yana so a yi akasin haka. Duk da yake cewa dukkanin su biyun ba su fito sun furta masa zahirin yadda suke nufi ba, to amma Auwalin Laisi ya fahimci abin da suke nufi. Sai dai kuma tun da fari a ƙoƙarin shigarsa na garin ya samu tangarɗa, kasancewar dai garin ya rufe. Bayan nan ya fafata da Airuma kuma ya riga ya ci galaba a kanta. Amma kuma kafin ya kai ga aikata abin da yake so, wannan mutum mai suna Caraba ya bayyana ya tare shi. Har yanzu dai tambayar da take ƙwaƙwalwarsa ita ce, mene ne alaƙar da take tsakanin Ururu da Airuma? Mene ne alaƙar da take tsakanin Ururun da katangar ta Shadeniza? Domin dai abu ne mai ban mamaki a ce waɗannan ɓangarori guda biyu sun haɗu, yaushe ne ma suka haɗu? Daular Wilberforce ba ta sani ba. Idan dai har tawagar Ururu sun yi irin wannan shigowa cikin daular Wilberforce da ma ƙasa bakwai baki ɗaya, to ya abin ya faru? Ta yaya aka yi har suka yi sakaci haka? Tunane-tunanen da suka ci gaba da kewaya masa a kai kenan. To amma nan da nan Auwalin Laisi ya ture wannan tunane-tunane a gefe, ya ƙara tara hankalinsa a kan yaƙin da yake faruwa a gabansa. Fasahar Laidan tana da ƙarfi, to amma kuma tana da rauni nata na kanta. Ɓangare guda, idan ka ƙware a kan Laidan gabas, yamma, kudu da arewa, za ka samu ƙololuwar taurin jiki da kuma warkiya daga kusan dukkanin wani ciwo. Ya danganta da irin ƙarfin wanda ya kawo maka harin da kuma nufaƙar da take cikin harin. Idan mutumin da yake ƙasanka a fannin izza ya maka rauni, ko da sare ƙafa aka yi, ƙafar za ta iya dawowa ta hanyar fasahar Laidan. A ƙarƙashin ƙasa kuma fasahar za ta ƙara maka taurin jiki, har ma da ba ka dama ka kai hari da wannan zarurruka na Laidan. An gano mutane da dama suna juyar da ɓari na jikinsu ya koma baƙi ƙirin
ta hanyar amfani da wannan fasaha ta Laidan. Wajen da suka mayar baƙi kuma yana zama ya gagari hari, sai dai a kalle shi. To amma dukkanin wannan mataki ne na farko na fasahar. Babban matakin wanda aka yi amfani da shi aka kashe Kuyurisayi, mataki ne wanda yake shiga har cikin idanuwan Ururu ya lalata baƙar izzarsu. A da can yaƙuka da suka faru a baya, sai dai Ururu su kai hari kan ruhin Wilberforce, amma Wilberforce ba su da ikon da za su shiga cikin baƙaƙen idanuwansu. Duba ga wannan, Ahmad da Bihanzin a cikin zamanika har guda biyu suka yi ta bincike suna nazari har sai da suka gano yadda za su tabbatar da wannan fasaha ta hanyar ƙaddamar da fasahar jini uku. A ƙarshe sun samu nasara, kuma a halin yanzu wannan faɗa abin da yake tabbatar mana da kenan. Domin kuwa dai Auwalin Laisi, kaɗan daga mutanen da suka kai ƙololuwar ƙwarewa a wannan fasaha, ya yi amfani da fasahar ya shiga cikin idanuwan Caraba Ururu. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Caraba Ururu ya yi amfani da damar shi ma ya kai masa hari kan ruhinsa. Duk da haka za ka iya cewa abu ne na ci gaba babba ga ɓangaren gidan Wilberforce, domin kuwa a halin yanzu ƙabilar Ururu za su yi shayin kawo hari kan ruhinsu. Yadda ƙabilar ta Wilberforce za su iya kai hari kan kowa su taɓa izzarsa, haka za su iya kai hari kan daular ta Ururu. Hanzarin shi ne, a yayin da kake buƙata ka kai hari kan Ururun, dole kana buƙata ka yi amfani da cikakkiyar izzarka, ya danganta da ƙarfin wanda za ka fafata da shi.
A halin yanzu mutum ne babban maɗaukaki ma'aboci izza a daular yamma, Caraba Ururu. Saboda haka Auwalun Laisi yana buƙatar ya yi amfani da izzarsa baki ɗaya idan yana so ya lalata izzar Caraba. To amma kuma a yayin da zai yi hakan, kamar ya bar kansa ne babu kariya. Ita kanta fasahar gaskiyarsa tana buƙatar izza ya yi amfani da ita. Yayin da ya tattare izzarsa a ƙoƙarin lalata izzar idanun Caraba, a lokacin Caraba ya yi amfani da wannan ɗan taƙin ya kawo hari kan ruhinsa. Sakamakon hakan, Auwalun Laisi bai samu damar ƙarasa tarwatsa izzar da take cikin idanuwan Caraba Ururu ba, domin kafin ya ƙarasa tarwatsa izzar, abin da zai ɗauki daƙiƙu, akwai yiwuwar shi ma nasa ruhin ya tarwatse. Dukkanin su biyun sun yi aman jini, amma babu wanda ya samu rauni wanda zai sa ya kasa ci gaba da faɗa. Suka ci gaba da kallon juna tsawon kusan rabin minti, kowa a cikinsu yana lissafe-lissafen yadda zai yi ya kashe ɗan uwansa.
Auwalun Laisi lissafi yake yi a kan ya maza-maza ya kashe wannan mutum mai suna Caraba domin dai kada wannan sirri na fasahar Laidan ya fita. Ya sani manya a gidan Wilberforce sun sani cewa har yanzu fasahar Laidan ko kaɗan labarinta bai fita ba, balantana ma Ururu su samu wani labari. Wannan ‘yar musayar wuta da suka yi za ta iya bayar da ƙiyasi na yanayin yadda fasahar take aiki. Wato dai Caraba ya samu wani bayani wanda gidan Wilberforce ba za su so ya fita ba. Auwalun Laisi ya ci gaba da taku ɗai-ɗai yana tunkarar wajen da Caraba Ururu yake. Fuskar Caraba ta ƙara yin duhu, duhu ba irin na Ururu ba, duhu ne irin na fushi. A fusace ya cije haƙoransa ya kuma zare sabuwar takobi daga cikin jakar tsafinsa, shi ma ya fara yin taku ɗai-ɗai suna tunkaro juna.
Bayan kimanin taku uku suna tunkaro juna, sai Auwalun Laisi ya lura cewa fatalwar da take sararin sama ta rabe gida uku. Kusan kenan dukkanin taku ɗaya da Caraba Ururu ya yi, fatalwar wadda take ta duhu ce, babu komai a jikinta banda duhu, tana rabewa tare da takun da yake yi. Wannan fatalwi guda uku tuni sun sa shi a tsakiya, ɗaya a bayansa, ɗaya a gefensa, ɗayan ma a ɗaya gefensa, sannan kuma ga Caraba yana tunkaro shi ta gaba. A ɗazu wannan fatalwa ce da ta wuce ta cikin jikinsa ya ji dukkanin lakarsa ta fita. Ga dukkan alamu wannan fatalwa ita ce fasahar gaskiyar wannan mutum da yake gabansa, domin kuwa dai a matakin da Auwalun Laisi ya kai, mafiya yawancin fasaha idan ba su taɓa matakin gaskiya ba ko kaɗan ba ma sa iya masa ƙwarzane.
Sai dai hakan ko kaɗan bai sa Auwalun Laisi ya tsaya ba. A halin yanzu sun ƙaraso kusa da juna, ratar da take tsakaninsu ba ta fi taku 1.5 ba. Caraba ne ya fara yin tsalle, a lokaci guda takobin da take hannunsa ta rabe zuwa gida huɗu, guda ɗaya tana hannunsa, guda ukun kuma suka ɓace suka bayyana a hannun fatalwun da suke zagaye da Auwalun Laisi. Kowacce a ciki ta ɓace daga inda take suka bayyana a daidai gefen Auwalun Laisi.
Daidai sanda takubban za su haɗu da jikinsa, Auwalun Laisi ya ɗan motsa kaɗan zuwa ɓangaren dama, sannan ƙafarsa kuma ta hagu ta yi gaba. Kai ka ce wata rawa ce ta musamman ya yi, to amma abin mamaki wannan ɗan motsi da ya yi, takobinsa ta motsa kimanin taku 2 ɓangaren kudu maso gabas. Wannan motsin da ta yi, ƙara guda biyu ce ta tashi kafin wasu ƙararrakin su biyo baya. Ƙara ta farko takobin Auwalun Laisi ce ta gogi gefen takobin Caraba, sannan kuma a lokaci guda daidai hannun takobin shi ma ya gogi hannun takobin fatalwa guda ɗaya. Abin mamaki wannan yanayin fasali na yadda Auwalun Laisi ya tare takubban, sai kawai takobin Caraba da kuma ta ɗaya daga cikin fatalwan suka karkace, Suka sari juna maimakon su sare shi. A lokaci guda kuma suka tare ragowar takubba guda biyun da suka taho ta ɗaya gefen, wanda shi ne ya samar da wannan ƙararraki da suka biyo bayan tare takubban guda biyu da Auwalun Laisi ya yi. Tsananin mamaki ne ya bayyana a cikin idanuwan Caraba. Shin hakan yake nufin kenan a ɗan wannan taƙi da suka kawo masa hari da su biyun, ta hanyar amfani da fasahar gaskiyarsa, Auwalun Laisi ya karanta naƙasin takubbansu kuma ya yi amfani da shi ya tare dukkanin saran guda huɗu? To amma kuma wannan shi ne kawai ɓari na farko na cikin ƙullin fasahohin da Caraba ya kawo. Ɓari na biyu shi ne amfani da fatalwun ya tsarge dukkanin wata laka da take jikin Auwalun Laisi. Duk da yake cewa takubban ba su same shi ba, to amma kuma fatalwun guda uku sun samu dama sun shige jikin Auwalun Laisi. Sun kuma shiga jikin nasa ne a daidai lokacin da ya ƙarasa sauke takobinsa ƙasa. Hatta motsin da ya na farko bai gama ƙarasar da saukar da ƙafarsa ƙasa ba. Saboda haka dai komai ƙarfinsa akwai matuƙar yiwuwar cewa babu yadda zai yi ya kaucewa waɗannan fatalwi. Musamman duba ga irin saurin da fatalwin suke tafiya da shi, daɗin daɗawa kuma ga kusancin da suke da shi da jikinsa a wannan lokaci. Fatalwin dukkaninsu guda uku a tare suka shige cikin jikinsa. Wani murmushi na mugunta ya zo gefen bakin Caraba ya tsaya. A ɗazu ya riga ya ga ƙarfin fatalwarsa, ko da yake wannan abu ne da ya riga ya sani, to amma kuma yana buƙatar ya san yanayin yadda fatalwar za ta yi aiki a kan Auwalun Laisi. Duk da ƙarfin fatalwar ba ƙarami ba ne, to amma kuma suna aiki ne bisa yanayin ƙarfin mutumin da suka shiga jiki, musamman idan wannan mutumi ma'aboci gaskiya ne. Tunda har fatalwa guda ta iya kashe masa laka ɗazu, a halin yanzu fatalwi guda uku ba abin mamaki ba ne idan sun sumar da shi. Zarar mutum ya suma a ƙarƙashin wannan fatalwi, fatalwin za su janye ruhinsa su ƙara shi a cikin taskar ruhin Caraba Ururu. Ta hanyar wannan fasaha Caraba Ururu ya ci gaba da ɗaukaka matsayinsa hatta a daular yamma. Asali fasahar ba ta kai matakin gaskiya ba, to amma yawan ruhin da ya zuƙa yau da gobe da kuma taimakon shugabansa Vegetable Ururu, ta haka ya ɗaga darajar fasaharsa ta kai matakin gaskiya. A wannan lokaci mutane kaɗan ne suka kai martabarsa a gabaki ɗaya ma daular yamma. Yana da yaƙinin nasara a wannan lokaci. Gwiwoyin Auwalun Laisi ne suka fara zuwa ƙasa cikin tsananin yanayi na kasala. Dukkanin idanuwansa suka yi ƙasa, kai ka ce wani mutum ne wanda yake ƙoƙarin komawa cikin bacci ko kuma wanda bacci ya ci ƙarfinsa. Tsananin kasala ta sa hannun da yake riƙe da takobinsa ya saki takobin ƙasa, a yayin da dukkanin hannayen guda biyu suka faɗi ƙasa. Kansa ma ya yi ƙasa. Kana ganinsa dai ka ga sifa ta tsananin kasala. Wataƙila da za ka ba shi ‘yan daƙiƙu da zubewa zai yi a ƙasa. Murmushin da yake kan fuskar Caraba ya fara ƙaruwa. Ya yi taku guda ɗaya ya ƙara matsawa kusa da Auwalun Laisi, sannan ya ɗaga hannunsa. Kan tafin hannun wani alamu ne na duhu ya bayyana. Daga cikin duhun wata igiya ce ta bayyana ta fito ta shiga jikin Auwalun Laisi. Caraba ya dunƙule hannunsa ya fara jan igiya a ƙoƙarinsa na ya finciko ruhin da yake cikin jikin Auwalun Laisi. Yawun bakinsa yana tsinkewa. Ruhin mutumin da ya kai matakin gaskiya ruhi ne mai tsananin girma, ruhin da yake ɗauke da iko. Ba ƙaramin amfani taskar ruhinsa za ta samu ba idan ya riga ya ƙara wannan ruhi a cikinta. Ba abin mamaki ba ne ba don matsayinsa da ƙarfin izzar da take cikin baƙaƙen idanuwansa ta ƙaru. Ya nutsu ya kuma tare dukkan ƙarfinsa a ƙoƙarinsa na janyo wannan ruhi. Sai dai kuma a daƙiƙa ta gaba gabaki ɗaya fuskarsa ta canja.
Domin kuwa bai san lokacin ba, bai kuma kula da yaya aka yi ba, amma takobi ce ta bayyana a daidai gefen wuyansa ta ɓangaren hagu. Tsananin mamaki ya bayyana a kan fuskarsa, amma kuma ba shi da lokacin yin mamaki. Abu guda ɗaya dai da ya sani shi ne har yanzu fatalwunsa suna cikin jikin Auwalin Laisi. Amma kuma abin al'ajabin shi ne ko kaɗan babu alamun kasala a wannan lokaci a jikin Auwalin Laisi. Wato dai a taƙaice alamun kasalar da ta bayyana yaudara ce kawai. ‘'Yan daƙiƙu da ya ga Auwalin Laisi ya zube a kan gwiwoyinsa, ya riga ya jefar da takobinsa dukkanin cikin shiri ne. A wannan lokaci tuni Auwalin Laisi ya ɓace daga inda yake ya kuma kawo masa sara. Ba ma wannan ba ne abin da ya fi firgita shi, babban abin shi ne a lokacin da ya bayyana tuni takobin ta bayyana ita ma a gefen wuyansa, kuma ratar da take tsakaninsu za ka iya cewa taƙi bai fi 2 ba ne zuwa 2.5. Tabbas ba shi da hanyar da zai iya kauce wa wannan takobi. Daɗin daɗawa akwai wani haske, haske ruwan ƙasa wanda ya yi duhu da yawa ya fara komawa ruwan zuma yana tashi daga jikin wannan takobi. Tabbas fasahar linzami ce, ƙololuwar fasahar linzami wadda a lokacin yaƙin Sarki Arion da Sarki Kuyurus ai Wilberforce suka yi amfani da ita wajen kassara fasahar ganin gaba da Ururu suke da ita. Da a ce shi ƙarami ne a gidan Wilberforce, da a ce shi ƙarami ne a gidan Ururu, da Caraba zai iya tunanin zai yi amfani da idanuwansa, ya amfani da saɓani ya kauce wa wannan takobi. Amma ya riga ya san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Saboda haka dai hanya ɗaya da zai yi shi ne ya amfani da jikinsa ya kauce wa wannan takobi. A take wani abun al'ajabi ya faru. Jikinsa ne ya ƙara tsayi. Ɗan taƙin da ya rage kafin takobin ta same shi, jikin Caraba ya ƙara tsayi da kimanin kamu 5. Wajen da a da ya kamata a ce wuyansa ne yanzu ya riga ya yi sama, kansa ya yi sama, wajen ya dawo mazaunin kafaɗarsa. Daidai takobin da ya kamata a ce ta sare wuyansa a halin yanzu gefen kafaɗarsa ta sara daidai inda hannunsa na hagu yake. Takobin ta tsarga cikin hannun ta kuma sare hannun baki ɗaya. To amma kuma a yayin da takobin take sarar hannun, ta ba wa Caraba dama wanda ya samu ya tsalle gefe ya gudu. Sai dai kuma duk da ya tsere ya bar hannunsa a baya, domin kuwa dai hannunsa na hagu tuni ya riga ya rabu da gangar jikinsa kuma yana ƙasa. Auwalin Laisi ya haɗa gira, ya yi amfani da dukkanin wani ƙarfi a wannan saran da ya kawo. Bai taɓa tunanin ba zai samu damar tsarge wuyan Caraba Ururu ba. Ga dukkan alamu tasu'a tasu'a ne, kamar yanayin yadda suka yi ta fama da Dumuƙisu da su Dul Ururu a wancan lokaci. A yanzun ma ire-iren wannan ƙarfin ne ya ƙara bayyana. Abin da abokin faɗansa bai sani ba shi ne tun a wancan hari na farko da waccan fatalwa ta kawo Auwalin Laisi, tuni Auwalin Laisi ya tura fasahar gaskiyarsa ya kuma gano naƙasun wannan fasaha. Fasahar gaskiya ce, saboda haka ko da ya gano naƙasunta duk da haka za ta yi aiki a kansa. Gaskiya gaskiya ce, kuma gaskiya tana ɗauke da ikon da ta Auwalin Laisi bai isa ya kassara ta ba baki ɗaya, musamman idan fasaha ta riga ta same shi. To amma kuma yanayin ƙarfi da lokacin da fasahar za ta yi aiki a kansa dole zai ragu. Saɓanin Caraba Ururu da yake tunanin fasaharsa za ma ta sumar da Auwalin Laisi, gabaki ɗaya fasahar ba ta yi aiki na sama da daƙiƙa 2.5 ba a cikin jikin Auwalin Laisi. Tunda yake ya riga ya gano naƙasunta, sai ya amfani da wannan ya fitar da ƙarfin da yake cikin jikinsa wanda yake kashe masa jiki. To amma kuma duk da ya fitar da ƙarfin, Auwalin Laisi bai nuna hakan ba a kan fuskarsa. Jefar da takobinsa ma ya yi yana sane, ya kuma ci gaba da zama a kan gwiwoyinsa cikin yanayi na dabara da kuma kwanton ɓauna.
Sai a lokacin da abokin faɗansa ya riga ya gama sakaikaicewa cewa zai ƙwaci ruhinsa. Kamar dai yadda dukkanin Ururu suka saba a yayin faɗa, kullum burinsu su ƙwace ruhin abokin faɗansu su ƙara a cikin taskar ruhinsu. Daidai wannan damar, daidai lokacin Auwalun Laisi ya tama ya kuma kai hari da dukkanin ƙarfinsa. Amma a ƙarshe abin al'ajabi, kwatsam abokin faɗansa ya ƙara tsayi. Wani abu wanda yake hatta Auwalun Laisi ya yi mamakinsa. Ya ja dogon numfashi, yanayin da yake kan fuskarsa ya ƙara canjawa. Ga dukkan alamu tabbas abokin faɗansa babban ma'aboci izza ne. Mu haɗu a karatu na gaba.